Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda da sauri ta ɗago kanta tare da sauke idonta a kan fuskarsa, sai kuma ta yi ƙasa da su ta ce, waye zai aiko ka wajena? Zuciyata. Ya faɗi zancen kai tsaye, shiru ta yi masa ba tare da ta ce komai ba. Hakan ya ba shi damar ɗaurawa da faɗin, ta ce na sanar da ke cewa ke ce mahaɗinta da ta daɗe tana nema. Cak zantukan nasan suka tsaya. Sai da ya haɗiye wani miyau mai kauri kafin ya ɗaura da Zakiya, na nemi aurenki a wajen iyayenki kuma sun bani damar na nemi yardarki. Hakika na yaba da nutsuwa, tarbiyya da kuma hankalinki tun kallon farko da na yi miki. Wannan dalilin ya kwaɗaita wa zuciyata son mallakarki a matsayin abokiyar rayuwa gare ni. Zan so ki yi tunani a kan hakan, zan jira na ji daga gare ki komai tsawon lokaci. Bai kai ga ƙarasawa ba ta miƙe ta shige ɗakin Hajiya Babba da gudu, rufe da fuskarta da kallo ya bi ta yana sauke ƙatuwar ajiyar zuciya tare da lumshe idanunsa. Wani iri yake ji a cikin ransa da ya kasa fasalta menene, yaudara yake ƙoƙarin yi ko kuma zamba cikin aminci. Tabbas ya san zantukan da ya furta ba hakan suke har cikin zuciyarsa ba. Aƙalla ya kai kusan mintuna 5 zaune a wajen, sosai ya yi nisan kiwo cikin duniyar tunanin da ya faɗa. A bayyane ya sauke ƙatuwar ajiyar zuciya yana kafe ƙofar ɗakin da ta shige da kallo. Wayarsa da key ɗin motar da ke zuba a gabansa ya ɗauka tare da miƙewa ya fice daga falon. A ƙofar gida ya tarar da su Faruk suna ta zance da Majid da fuskarsa take bayyanar da tsantsar farin cikin da ya yi zaman dirshan a cikin ransa. Jikinsa a sanyaye ya ƙarasa wajen Abdulaziz ya kalle shi haɗi da faɗin, ka fito? Kansa ya ɗaga masa kawai ya ce, mu je mu gaisa da su mama mu wuce. Gaban Majid ya yi suna biye da shi har zuwa sashinmu. Muna zaune a filin tsakar gidan ina karanta wani littafin Hausa da tun a makaranta na tura mai suna Salon Ƙaddarata. Cikin wayata a karo na barkatai na sauke wata gauruwar ajiyar zuciya tare da zame hannuna daga tallafe kuncina da na yi. Ina ƙara tabbatar da sahihancin wannan zancen na kowa irin tashi salon ƙaddarar shi a cikin wannan rayuwar. Sosai tausayin jarumar cikin littafin mai suna Ummu Kulsum ya maƙale mana a maƙwallatar raina. Yanda nasu ƙaddarar ta zo musu ta ɓangaren ubansu da ya kasance mai shaye-shaye kuma shugaban 'yan cacan da ya sanya a caca aka cinye shi ya ba da aurenta. Gyaran murya da Yaya Majid ya shi ya dawo da ni cikin hayyacina daga duniyar karatun da na lula, tsabar kyawu da tsaruwar zubin labarin cikin ingantaccen Hausa. Har ganin abin da yake rubuce nake yi a cikin idanuna, ina imagine ɗinsu. Umarni Yaya Majid ya ba da akan mu kimtsa baƙi za su shigo. Kowa ya zaro hijabi ya sanya, a jere suka shigo suka tsuguna a kan ƙafarsu. Suka haɗe baki wajen gaishe da matan gidan da suke waje. Umma da Hajiya ne kawai ba sa zaune a wajen, don haka da su ne kawai ba su gaisa ba suka fice. Da kallon mamaki na bisa har suka ƙarasa ficewa daga cikin gidan kafin na fara waige-waige da zummar gano Anty Zakiya ko ta dawo daga kiran da Hajiya Babba ta yi mata. Amma ban gano ta ba. Har wani zuciya ta raya mini na bi ta na gano, sai kuma na yi zamana. O ni Zainabu, wallahi iyayenku maza da jaye-jaye suke. Ko ina suka kwakuso mana waɗannan kuma oho. Furucin su umman su Anty Kubura kenan da ya sanya umman Bilkisu amsawa. Cikin faɗin, ke ma dai kya faɗa, wata ran sai kun kawo wanda zai yi ajalinsa ai. Zancenta na ƙarshe ya tilasta mini saurin kai duba na gare ta kafin na janye idona cikin raina. Ina faɗin Allah ya kyauta. Kamar koyaushe har cikin motar su Yaya Majid ya musu rakiya. Suka wuce. Kamar wacce aka jefo haka ta faɗo ɗakin Hajiya Babba tare da zama kusa da ita. Cikin wani irin yanayi da ya fi kama da na ruɗu take faɗin, Hajiya, kaina yana juyawa, ki fitar da ni daga cikin wannan duhun. Da lokaci guda ya kore hasken da ke girma min. Me wannan mutumin yake sanar da ni? Kuskure ya yi ko kuma son raina min hankali yake son yi? Ko kuma yaudara ta yake son yi? Sauke numfashi Hajiya Babba ta yi tare da kamo hannunta ta sanya cikin nata ta riƙe gam.
Tana fuskantar ta sosai ta ce, ki kwantar da hankalinki, ki sanar da ni me ya ce da ke. Cikin mai da numfashi ta ce, cewa ya yi wai zuciyarsa ce ta aiko shi wajena tana roƙon na zama mahaɗinta. Murmushi mai kyawu da ya ƙara fitar da dattako gami da kamala da ke shimfiɗe bisa kamilalliyar fuskarta. Hajiya Babba ta kana ta shiga faɗin cikin tattausan lafuza. Ko don wannan ne kika tada hankalinki? Ki ji ni da kyau, wannan ba abin tada hankali ba ne asali ma godiya ga Allah ya dace ki yi da ya nuna miki wannan ranar cikin rayuwarki. Shekarunki yanzu 20 Zakiya. Duk ƙannenki da sa'anninki suna gidajen mazajensu, wasu ma har da 'ya'ya biyu zuwa uku. Ki nemi zaɓin Allah game da wannan lamarin kafin ki ba shi amsa a kan batun da ya zo miki da shi. Idan alkhairi ne a gare ki, Allah ya tabbatar. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya musanya miki da wani mafi zamowa alkhairi a gare ki. Tunda ta soma magana ta ƙasa da kanta har ta kai aya ba ta ɗago ba. Illa ɓoyayyen ajiyar zuciyar da take saukewa akai-akai. Wani irin nauyi ƙirjinta ya mata, jin komai take yi tamkar a mafarki. Domin ta daɗe da cire rai da zuwan irin wannan ranar a cikin rayuwarta. Ta daɗe da miƙa wuya da fawwala wa Allah dukkan lamuranta da tawakkalin cewar ba kowa ba ne akwai aure a rubuce a cikin kundin littafin ƙaddarar rayuwarsa. Sai da Hajiya Babba ta taɓo ta sannan ta dawo hayyacinta. Ajiyar zuciya ta kuma saukewa a karo na barkatai, a sanyaye ta furta, insha Allahu zan yi istihara a kan lamarin kafin na ce da shi komai. To madalla, Allah ya yi muku albarka. Ya haskaka muku rayuwarku, ya tsare gabanku da bayanku. Amin ta amsa da shi a raunane sosai. Hajiya Babba ta ci gaba da kwantar mata da hankali da kuma ba ta shawarwari. Kiran sallar la'asar shi ya sanya ta dawowa sashinmu, ina alwala a bakin bishiya. Tare da Nurain, Anty Zakiya ta shigo, wucewa ta yi kanta tsaye zuwa ɗakin Umma. Ba tare da ta waiwayi kowa ba. Da kallo na raka ta ina mamakin sauyuwar yanayinta don ba haka ta fita ba. Tare muka yi da alwalar da Nurain ya tafi zuwa masallaci. Tana zaune a bisa kujera na iske ta ta rafka tagumi hannu bibbiyu. Da alama ko shigowa ta bata lura da shi ba balle tsayuwar da na yi a kanta. Sai da na ƙara yi mata kallon tsaf kafin na ce, lafiya kuwa? Lafiya amma ba ƙalau ba, ki yi sallar dai mu yi magana. Ban iya ba ta amsa da baka ba sai gyaɗa mata kaina da na yi shimfiɗa sallaya tare da fuskantar alƙibla na tada sallah. Ina raka'ar ƙarshe Umma ta shigo, fitowar ta kenan daga wanka da ta ce da ni na kai mata ruwa. Sai da na gama addu'o'ina na shafa na ninke sallayar kafin na dawo kusa da Anty Zakiya. Na zauna. Zan yi magana Umma ta tari numfashina da faɗin, je ki kira min Abdulmajid. Miƙewa ne na fita na nufi ɗakinsa, muka yi kicibis da shi yana dawowa daga masallaci tare da Nuren. Sanar da shi saƙon Umma ne muka jiyo tare zuwa ɗakinta. Sai da muka zauna kafin Umma ta soma cewa, magana nake so mu yi akan wannan yaron. Na tabbatar kin ji komai zuwa yanzu. Ina son ki fara neman zaɓin Allah kafin ki yanke kowane irin hukunci. Sannan tun jiya Hajiya ta ce ba ta son zancen ya fita. Ya tsaya a iya tsakaninmu, don haka bakinku ya zama ƙanin ƙafarku. Da kalmar to suka amsa mata, yayin da ni kuma suka bar ni da aikin rarraba idanu ina bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Haka Umma ta ci gaba da zancen da na kasa gane tushensa balle. Da ido kawai nake bin su sai da ta gama tsaf kana na ce, Umma, kun sa ni a cikin duhu. Wani magana ne wannan? Bata amsa mini ba sai Yaya Majid ne ya ce da ni Saifuddin ne ya zo neman auren Zakiya. Wani irin sufa ne a taku ɗaya ya kawo ni kan kujerar da Anty Zakiya take zaune. Na faɗa jikinta tare da ƙanƙame ta tsam a jikina. Na rasa wani kalar murna zan yi, dariya zan ta yi ko kuwa kuka. Domin bayyanar da zallar farin cikin da ya mamaye mini ƙalbina. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na yi farin ciki wallahi sosai. Allah ya tabbatar da alkhairin da ke ciki. Amin suka haɗe baki wajen faɗi. Surutai kawai nake yi barkatai, na ma rasa me zan yi. Umma da Yaya Majid suna ta mini dariya. Har yamma muna zaune a ɗakin muna tattauna gabatowar Magrib. Ya sanya Yaya Majid ficewa. Sai da na sallar Magrib ina zaune a kan sallaya ina tasbihi da yatsun hannuna. Zancen Yaya Majid na ɗazu ya faɗo mini a rai tamkar faɗuwar aradu. A bayyane maimaita sunan da ya ambata. A lokacin tsabar farin ciki da tsegumi ya mantar da ni komai. Saifuddin.
Kamar wacce aka tsikara wa mintsini haka na tashi na miƙe na shafa addu'ar. Na nufi ɗakin Umma. Anty Zakiya kawai na tarar tana karatun Alƙur'ani, tana kai ayar ƙarshe a suratul Maryam. Ta kallo ni tare da yi mana alama da ido akan lafiya. Kaina na jinjina mata da hakan ya sanya ta ajiye Alƙur'anin a gefe ta ce, menene? Wai ɗazu wane Saifuddin ɗin Yaya Majid yake faɗa ne? Sai da ta gama kalle ni kafin ta ce, waye kike tunani? Cike da zaƙuwa na ce, don Allah ki sanar da ni. In ina tunanin wani ai ba zan ma zo na tambaye ki ba. Saifuddin dai malaminku na jami'a wanda suka zo gidan nan ɗazu. Baki da hanci na buɗe gaba ɗaya ina kallon ta kafin na sauke wani ƙaton numfashi. Da na ji ya tokare mini ƙirji na ce, Mr. Saif. Ta ɗaga mini kanta cike da tabbatarwa, ban kuma cewa komai ba don na gama yin zurfi cikin tunanin da na faɗa. Ke, tunanin me kike yi, ko wani matsalar kika hango? Wani ajiyar zuciya a karo na biyu na saki ina muskutawa daga inda nake zaune na ce, babu wata matsalar da na hango tattare da hakan. Ko a makaranta an masa kyakkyawan shaida. Sai dai abin da yake tarkace a cikin tsokar zuciyata ne saninsa sai mai shi da kuma maƙaginta. Zan taya ki da addu'a insha Allahu. Ina iya jiyo sakakken ajiyar numfashin da ta saki a bayyane ta ce, na gode. Daga haka ta ci gaba da karatunta. Ɗakinmu da yanzu ya kasance babu kowa a cikinsa face ni kaɗai, na koma ne zaman 'yan bori dirshan a ƙasa. Ina tunane-tunane, me ya ja hankalin shi zuwa ga Anty Zakiya? Ina tsoron ya yi irin auren da ake yi wa laƙani da auren ɗanɗano, ko kuma irin auren da suke ganin cewar kuɗi suka sanya suka sayo ki, hakan ya saka ba za su ganka da mutunci ba balle ka yi ƙima a idanunsu. Da wannan tunanin na ƙarar da ragowar wannan wunin tas ba tare da na taɓuka wani abun ba. Sai dab da Magrib suka koma hotel ɗin, tsabar ciwon da kansa yake masa har ganin abubuwa yake yi double double. Riƙe da goshinsa ya ƙarasa cikin ɗakinsa, a kan bed ya zube yana kallon rufin ɗakin da ya samo masa shamaki tsakaninsa da sararin samaniya. Ya ɗau tsawon mintoci a haka kafin ya tashi ya shiga bathroom ya sakar wa kansa shower. Sai da ya ɗauro alwala kana ya fito, bai tsaya shafa komai a fatarsa ba. Ya zura doguwar rigar jallabiya a jikinsa ya fice zuwa ɗakin Faruk. Tsaye a gaban dressing mirror ya hango shi ɗaure da towel a waist ɗinsa. A natse ya taho ya tsaya ta bayan shi. Hannunsa ya kama ya ja shi zuwa bakin gadon ya zaunar da shi. Ya ɗauko kum ya gyara masa sumarsa da ya barbaza su a sama. Ya murza masa mai a fatarsa da take da haske fiye da nashi, domin shi duk kamannin Ummi ya ɗebo, har hasken fatarta. Saɓanin shi da ya yo mahaifinsu. Rigar da ya gani a kan gado ya ciro. Ya taimaka masa ya saka, sannan ya kuma riƙo hannunsa suka fice daga ɗakin. Yana tuna rayuwarsu ta baya lokacin da shi yake masa komai, wanka, shiri da dukkan sauran abubuwa. Yayin da Ummi take fita yawon bin gidaje neman aikin aikatau domin samo musu abin da za su ci. Da sauri ya kai bayan hannunsa ya tare ƙwallon da suke shirin tsiyayo masa ba tare da saninsa ba. A shirye suka iske Abdulaziz suka wuce masallacin da ke bakin hotel ɗin. Sai da suka gabatar da sallar isha'i, daga nan wajen cin abincin da ke ciki suka wuce suka ci abincin. Tun safe sai yanzu ya sanya wani abu a cikinsa. Da tashin hankalin da yake ciki ya mantar da shi ma wani yunwa. Gobe suke son su bar cikin Potiskum su wuce Kano wajen Anty Fauza, daga nan kuma su wuce gida. A karo na barkatai ya saki wani numfashi mai ƙarfi tare da fesar da zazzafar iska mai ɗumi daga bakinsa. Tun daren jiya da ya kammala zana jarabawarsa na ƙarshe yake jin matsanancin faɗuwar gabar da bai san dalilinsa ba. Kalmar hasbiyallahu wa ni'mal wakil kawai yake ta maimaitawa a bisa harshensa. Har mota ta dire shi a cikin garin Potiskum. A daidaita ya hau zuwa gidan Anty Binta domin tun jiyan take sanar da shi cewar a gidanta zai sauka. Su Maman Hanan ma duk nan za su zo su haɗu. Har ƙofar gidan ya sauke shi ya sallame shi ya tafi, sai da ya kuma sakin wani gauron ajiyar zuciya. Kana ya saba jakar kayansa a kafaɗarsa. Ya tura ƙofar gidan sai da ya kusa ƙure zauren kana ya furta da siririyar sallamar da ta tsaya a iyakar leɓɓansa. Amsawa suka yi a tare, tare da zubo masa idanunsu gaba ɗayansu suna kallonsa. A hankali yake ɗaga ƙafarsa tamkar mai tsoron taka ƙasar. Ya fara nufo inda suke. Tsayawarsa ya yi daidai da tsayuwar harbawar da ƙirjinsa yake yi a raunane. Rasa abu guda ɗaya takamaimai da zai aiwatar a lokacin ya yi.
Har izuwa lokacin da ta fara zance cikin shashshekar kukan da ta soma nan take a lokacin. Sai yanzu ka dawo, sanyin idaniyata. Na yi kukan rashinka kusa da ni sau babu adadi, ni kan ba zan iya jurar rashinka ko na daƙiƙa ba. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.